Ina ɗaya daga cikin wanda muke siyan wannan kaya na Movestar Cable Accessories. Gaskiya kayan su mun daɗe muna ta'ammali da shi kusan shekara ɗaya yau, kuma ba mu taɓa samun wani ƙorafi ba da gurin kwastomomin mu na cewa ko akwai wani matsala game da shi wannan cable ɗin.
Sai aƙalla na kai kusan shekara ɗaya da wajen rabi ina bincike akan ya za a yi na fara ita wannan sana'a. Kuma duba da ƙarancin abin hannu da zan iya farawa, a hankali a hankali na fara shi. Na fara da injina ɗai-ɗai kowanne da kuma 'yan material haka kaɗan da muka fara yin aikin nan a hankali har Allah ya taimake mu. In ka duba za ka ga mashinan mu yanzu gaba ɗaya mun mallaki wasu kaɗan daga cikin mashina yadda za mu iya yin production na shi wannan USB cable ɗin. Daidai gwargwado, alhamdulillah, babu abin da ba za mu iya yi ba a abin da ya shafi USB cable a yanzu haka. Kamar yadda kake gani yanzu wannan ya zama ready, za mu mai da shi wajen yin testing again, a sake bin shi. So domin wajen yin process ɗin, wajen bin process na kammala shi, akan iya samun wani again ya kasance baya yi. To sai mu sake komawa can a sake testing ɗin shi, sannan mu tabbatar da ingancin sa ya tafi yadda ya kamata, sannan a fitar da shi wajen yin winding. Muna da ma'aikata aƙalla sun kai kusan 24 wanda suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani nawa. A cikinsu kuma akwai yara matasa masu zuwa makaranta, in sun je sun dawo za su zo aiki. Akwai magidanta ma masu riƙe da iyali. Muna da agent a ko'ina a yawancin faɗin ƙasar nan. Mukan tura musu da kayan har Nijar akwai waɗanda suke karɓa kayanmu. Sannan akwai wasu a Chadi su ma muna tura musu da kayanmu. A hankali kayan yana shiga hannun jama'a.
Muna siya tare da gurinsu kuma suna aiko da shi kasuwa. Sannan kuma mu'amala tsakanin mu da customers, ka san wannan abu ne ya zo sabo. To da ya zo sabo, ƙalubalen da ake fuskanta shine kafin ya karɓu. Da abin da aka ce gashi ya zo sabo, to kafin customer ya karɓe sai an bi a hankali a hankali, kana nusar da shi, yana siya, yana ganin kyan abin. To duk yawanci customer da muke ta saida musu, ba wanda ya siya wannan cable ɗin na Movestar ya ce ko bai yi ba ko da matsala ko return, ba taɓa dawo da shi ba gaskiya. To idan ka dubi cable ɗin a yanda suka yi shi, sun yi shi tsari na zamani yanda yake. Tsari ne wanda suka yi shi na type C, sun yi shi a Android, sun yi shi type C to C to C. So tsari ne wanda duk yanda yake a zamani haka suka yi shi, kuma yana da ƙwari, fast charging yake rubutawa. Kuma data cable ne, in ka sa shi a laptop ɗinka ko kwamfuta ka iya ɗiban documents ɗinka da kan waya ka ajiye akan laptop ɗinka, ko da kan laptop ka turo kan wayarka. Gwamnati tana ta kira kira a yi abu daga gida, a tallafa matasa masu ƙirƙire-ƙirƙire. Wannan kamfanin an samu ɗan jihar Kano ne ya yi ilimin nan, ya je so mashinan nan, ya zo yake abun na jihar Kano daga arewacin Najeriya.
Akwai dai hakan mutane da dama da suke ƙoƙari su ga ya za a yi gwamnati ta shiga ciki ta tallafa domin a bunƙasa abin nan, a rage shigo da abubuwa daga ƙasashen ƙetare, akwai a rage a samawa da matasa aikin yi da sauransu dai haka da irin wannan. To kuma abu ne da ba abin da zai gagare mu, za mu iya yin shi insha Allah. Irin su power bank, irin su kan kundin cajar ma in Allah ya yarda shi ma shirye-shiryen mu yayi nisa wanda za mu ringa yin kan kundin cajar, mu yi shi da tambarin mu da komai made in Nigeria. Kamar yadda kake gani nan wajen da ake yin winding ne na cable ɗin. Idan an bi duk wannan process ɗin gaba ɗaya, an yi final testing, sannan sai mu zo nan sai a yi winding ɗin shi kamar yadda kake gani haka, sai a saka shi a cikin ɗan level ɗin shi. Sai ka ji mutane suna su ai wannan ai a gida aka yi shi, ai ba shi da inganci, ai ba shi da kyau. Alhalin baka siya ka gwada ba, amma ka siyi Mogstar cable ka gwada ka gani. Da an gama shi a haka, to shine za mu ɗauko cable ɗin sai a saka shi a cikin gidan nashi. To kaga yadda yake cable ɗin Mogstar, kaga yadda yake zuwa a haka. Da farko ba ma yin shi caja ta iPhone. So yanzu kuma alhamdulillah, duba da yanayin yadda abubuwan namu suke ta tafiya a hankali, mun dawo muna yin iPhone cable, muna yin iPhone to type C, muna yin type C to type C. So akwai cables na manya waɗanda suke na zamani. To su ma za mu iya yin su, amma dole muna buƙatar ɗan wani abu da za mu shigo da shi daga waje, shi ma za mu zo mu ringa yin su. Akwai abubuwa da dama waɗanda kawai ɗan cefane za mu yi mu ƙara akan injinan mu, in Allah da za mu iya yin su duka. Shi ma farashi ai mutane za su ce ai Cable ɗinmu ai a gida ake yin shi, don haka ba za su siya a kan farashin wanda ake kawo shi daga ƙasashen ƙetare ba. Duba da kuma namun zai iya fin wasu da dama wallahi waɗanda suke na wanda ake shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Amma sai a ce ai wannan na gida ne, dole sai dai a same shi ƙasa da farashin na waje. Sai su ce su ba su siya ba. To mun sha fama akan wannan abin, mun rage farashin, mun rage farashin, to har ya kai ga abin ya kai ga maƙura, 'yan ribar da ake ci 'yar ƙanƙanuwa ce a kai. Ƙalubale da muke fuskanta na harkar manufacturing ɗin nan bai wuce na tsadar wutar lantarki ba. Duba da wannan matsala da muke fama da ita da kuma hauhawar farashin naira da dala ɗin nan da yake ko da yaushe haka takan tashi. Da akan wutar lantarki dai mun yi dabara, mun yi ƙoƙari mu ga ya za a yi mu haɗa sola wadda za ta taimaka mana da rana mu aiki da sola akan wasu injinan namu. Don haka to sai muka haɗa sola, tana taimaka mana wajen yin aiki daga safiya zuwa yamma.